Saboda haka muna jan hankali kenan ga mutane da suke neman tada zaune tsaye a wannan ƙasa ta Najeriya, don sun zauna a irin tunaninsu suna can, amma ba sa tuna akwai 'yan uwansu a gurare daban-daban daban-daban a duniya. Alhali musulunci saboda kyansa da tsarinsa, aka ce da za ka tashi yanzu ka je Makka, ka wuce Madina, za ka yi umra, sai ka tashi ka fito daga Madina za ka yi Makka, to a tsarin musulunci kai ka zama ɗan Madina automatic. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wato wanda zai yi niyya daga Madina min Zulhulaifa, ya fara daga Zulhulaifa ko za a ce wurin Abyar Ali, sannan na Ji'irana ya jirana, ya ce hunna lahunna waliman ata alaihinna min gairi ahlihin. Ya ce wurin da aka ce za a yi ɗawafi na masu garin da duk wanda ya zo wurin shi ma wanda ba ko da ba ɗan gari ba ne ya zama nasa. To constitution na Najeriya ya ba da dama ɗan adam ya zauna inda yake so, ya ba shi damar ya yi abin da ake kira taro, matuƙar bai saba ƙa'ida ba, ya ba shi dama ya nemi arziki akan ƙa'idar da aka rubuta a constitution, ya ba shi dama ya zauna lafiya da kowa. To in wani ya zo ce a'a shi ba zai zauna da kowa ba, to shi tunanin da yake yi ya yi rauni, domin charter ko kuma declaration na United Nations bai da wannan ba, constitution ɗin ƙasar Najeriya bai da wannan ba. Sannan kuma ba a kama mutane a musu jama'u. Yanzu mutum ne ya mari wani ko ya doki wani, sai ce to duk kowa ya doka? Ina ce wanda ya laifin nan shine za a nema a hukunta, amma aka ce a duk kowa shi ma shine, an yi adalci? To da haka muna nunawa kenan ga mutane su fahimci, kamar yadda Alaafin na Oyo da Gwamna Makinde jiya sai da suka je unguwar Hausawa suka ba su haƙuri, musamman shi gwamna, da tattaunawa da aka yi, saboda ba hikima kai ka bar mutanenka sun je wani wuri sun zauna lafiya, sannan wani su zo wajen mutanenka ba su zauna lafiya ba. Akwai adalci a gurin? To saboda haka in mutum ya laifi, mutum ɗaya shi za a yi wa hukunci, ba duka ba. Ana yi wa mutane hukunci in su gaba ɗaya suka yi, ko ba haka nan ba? Ai Habibun Najjar da mutanen garinsa suka kashe shi, Allah ce to dukansu za a zartar da su. Don mai? Don su gaba ɗaya sun yi consensusly ne, su suka yarda ko? Amma akwai mutane da kuma Ƙur'ani ya faɗa mana, fa akhrajna man kana fiha minal mu'minin, waɗanda suke masu imani a wani garin kuma an fitar da su, wata rakna ayatan da aka waɗanda aka kife ɗin sun yi laifi ne, alladhina yakhafuna azaba alim, su da wani tsoron azaba, to don haka aka ciyar da su, aka akhrajna man kana fiha. To kaga ba daidai ba ne mutane su ce ba za su iya zaman lafiya da 'yan uwansu ba. Sannan kuma ƙarƙasa can kun ce kuna son wani abu, to wanda kake son wani abu a wurinsa daidai ne ka lallaɓe shi, ko kuwa ka ce ba ni da ƙarfi bayan ya fi ka? Mutum ne ya fi ka ƙarfi, sai ka ce masa a ƙarfin da Allah ya baka nan ina ga kaman kaza, sai ce zan maka. To sai ka ce to kuma ka san kafi ya fi ka ƙarfi da kaza da kaza da kaza da kaza, ko? Sai ka ce a kai ka iya zaka duk yadda za a yi. Kaga ai sai ka lallaba shi, ka tausasa shi, ku daidaita, ko ba haka ake ba? To da ya kamata waɗanda suke da hankali su gane muhimmancin wannan. Allah ya taimake mu.